الدنيا تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحصنات منكن أجرا عظيما.
Na'am, da ya ayyuhal ladzina amanu ayyuhan nabiyyun ta tsaya saboda doguwar aya ce, akwai bayani kuma mai tsayi.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, mun gode wa Allah a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Yau za mu tashi ya ayyuhan nabiyu qul li azwajika. Gana da muka yi jiya a cikin suratul Ahzab, mun yi magana akan gangamin da kafirai suka yi domin su zo su halakar da annabi da sahabbansa a Madina. To muna magana har aka zo bayan an gama wannan maganar, sai dama ita wannan sura tana magana ne akan abubuwan da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sai aka shiga magana akan matayensa. To shine yake cewa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ka gaya wa matayenka. Ko dalilin saukar wannan aya, su matan annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya nemi auren mata guda 32. Wasu an ɗaura aure, wasu kuma kafin ɗaura auren ya rabu da su. Wallati aqala alaihinna, waɗanda aka ɗaura masa aure tare, wanda kuma kafin a yi dukuli, ma'ana kafin su tare ya rabu da su, a cikinsu su ne tazawwajna hunna wa dakala bihinna isnata asharata imra'atan, mata 12 ne. Wannan mata 12 su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure su kuma ya zauna da su. Da farko akwai sayyidatina Khadija, wanda ita kadai manzon Allah ya zauna da ita, bai aura mata wata mace sun zauna tare ba. Amma sauran guda 11n ba da mata isnatani, wannan guda 11 ya zauna tare da su, amma guda biyu sun rasu kafin wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka saura guda taran wannan su ne wanda manzo Allah ya rayu da su, wa tawaffahu Allah, sai Allah ya masa wafati. To waɗannan guda taran su ne wanda wata rana suka kallafa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya saya musu ire-ire na abinci da kayan ado na sawa, kuma irin sarƙa ta gwal da warwaro na azurfa da sauran makamantan wannan ƙawa dai ta duniya. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ransa ya ɓaci, shine ya fita daga gidan. Da ya fita sai ya ce yayi ila'i, ma'ana yayi rantsuwa annahu la yadkhulul baita shahran, in kaga ya shigo wannan gidan sai bayan wata guda. To fa makasa shine ya tafi, shine ya zama masallacin wannan. Ko amma akwai kuyangarsa tana zuwa wurinsa a masallaci tana masa hidima, ita ce Mariyatul Qibtiyya. To sai da ya kwana 29 bayan wannan sai ya shiga ɗakin Sayyidatina Aisha, ma'ana ya shiga cikin gida. Sai ta ce innaka alaita sharan, ta ce to ai kai rantsuwa cewa ba za ka shigo ba sai wata guda. Sai ce to ai wata kwana 29 ne dama. Kuma manzo Allah yana faɗan haka da yamma kawai sai aka ga jinjirin wata a yamma a wannan ranar. To shine wannan aya ta sauka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake bashi labari yana cewa yukhayyiruhunna, to ka ba su zabi, imma an yaktarna duniya ko yudalliquhunna nabi sallallahu alaihi wasallam wa yasrihuhunna, ko su zaɓi duniya manzon Allah ya sake su ya ba su dama, aw yaktarna Allah wa rasulahu, ko kuma su zaɓi Allah da manzansa wa darul akhirati da gidan lahira. Saboda su daina kallafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu na nan na rayuwar duniya, kallafa kallafe. To shine lokacin da manzo Allah ya yi wannan rantsuwa cewa sai bayan wata guda zai shiga gida. To shine sai ya zauna a dan wani dan daki a jikin masallaci, akwai wani ɗakin hutawa, to a nan ya zauna. To sai mutane kuma a cikin gari aka shiga sai ake ta cece kuce har cikin garin, wato Maganganu suka shiga cewa wai manzo Allah ya saki matayensa da wani. A Sayyidina Umar sai ya ji labari, sai ya ce to kuntu aka sha ala Hafsa, shi ta yarsa yake, yace ina tsoron Hafsa ta kar ta fada cikin fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce amma sai ya kira ta, ya je ya same ta, alam aqul laki inna indaki darratan la tanzuri ilaiha? Yace ban gaya miki kina da kishiya ba, ki daina kula da al'amarin ta, wanda ta fi ki kyau, ta fi ki falala, ta fi ki soyuwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babanta ya fi babanki soyuwa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka karki kishi da ita. Iyaki an taj'ali nafsiki fi jambi Aisha. Na miki kashedi, karki haɗa kanki da sayyidatina Aisha. Al'an dallaka kunna, yace to yanzu gashi nan an ce ya sake ku, an ce manzon Allah ya sake ku. Sai ta ce a la adari, ta ce ai ni ban da wannan labarin, ni ban sani ba. Amma dai ya shiga wani ɗaki a masallaci, yana can yana wuta, ya ce ba zai shigo ba sai bayan wata guda. Da shine Sayyidina Umar sai ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya nemi izini yayi sallama, amma manzo Allah bai masa izini ya shiga ba. Ya koma, ya sake komawa, ya sake komawa, sai da ya sau uku. To shikenan a na uku ne da ya juya ya tafi, ce kaga gara na koma na juya na tafi, kan na je ni ma a saukar aya ta munafurci a kaina. To shine sai ya koma ya tafi, ya juya ya tafi. Wa ba'da zalika da'ahu al-gulam, sai manzo Allah ya tura yaro ya ce je ka kirawo shi. Sai ga yaro ya tafi, yace azina laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ka shigo. Yace sai na shiga, sai na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata tabarma, tabarmar inda yake kwanciya ga hoton tabarmar nan a kirjinsa, bashin fada ba komai, iya zanen tabarmar ne kawai. Sallallahu alaihi wasallam yace wa ma ra'aytu fi baitihi shay'an yata'allaqu ilayhi al-basar. Yace kuma a ɗakin ni ban ga wani abu wanda ido in ya kalla zai ji daɗi ba, babu wani kayan more rayuwa a ciki. Sai na ce ya Rasulullah, asta'anisu an basitu, ce ina so na yi hira da kai, zan ɗan faɗi wasu abubuwa namu na duniya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la ba'as, ba komai, faɗi man. Yace ya Rasulullahi, adalatta nisa'aka, ana faɗa a cikin gari, shin da gaske ne ka saki matanka? To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa a'a. Sayyidina Umar sai ya ce to ya Rasulullahi, nahnu rijalu Quraish adatuna nahnu naqharu nisa'ana. Yace mu dai mun zo daga Makka, mu Quraishawa ne, mun fi ƙarfin matan mu, amma yanzu mun zo Madina, matan mu sun yi gauraya da matan Madina. Falamma atayna lil madinati wajanna nisa al ansar yaqharna rijaluhun. Su sun fi ƙarfin matan su, sun fi ƙarfin mazajen su. Mu kuwa a Makka mun fi ƙarfin matan mu. Saboda haka matan mu sun yi koyi da matan Ansarawa. Laura aita binta fulan al-yawm ma'i, to shi ma ya auri wata amarya, yace ka ga yar wani da na aura din wannan yanzu tana tare da ni, wai ta ce sai na saya mata kaza, sai na saya mata kaza, sai na saya mata kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi, yace to shikenan. Qala tutalibni bi kaza, tana neman in bata kaza, in bata kaza, hatta hamamtu an dalika, yace har sai da na ina ma kowan sake ta. To manzo Allah sai ya dariya, sai ya ce da shi hunna haula ya haka za shigul hunna. Ai sai ya ce ya dama harkar mata haka suke, haka abu na ɗinsu yake. To a yau wannan tattaunawar da suke yi, to shine sai wannan aya ta sauka. Fada karan Nabi sallallahu alaihi wasallam bai ta Aisha, bayan Sayyidina Umar ya tafi, manzo Allah sai fito daga masallaci sai shiga cikin gida. Ina shiga sai ya shiga ɗakin Aisha, sai ya ce da ita ana uzakira laki amran, ci bari in gaya miki wani abu, zaki bani bayani illa ba da istisharati walidayki, karki ban amsa sai kin je kin nemi shawarar iyayenki. Ta ce to. Sai ce inna Allah tabaraka wa ta'ala khayyarani, ce Allah ya bani zabi, in iktarna Allah wa rasulahu aw taktarna dunya fa utalikunna, ko ki zaɓi Allah da manzansa, ko ki zaɓi duniya ni kuma in sake ki.
Ita ce, "A yanzu a wannan har sai na nemi shawarar iyayena? Na zaɓi Allah da manzansa." To shikenan ta ce, "Ana aktaru Allah wa rasulahu wa daral akhirah, walakin idza dakalta ala nisa'ika." Sai ta ce masa, "Amma in ka shiga ɗakunan sauran matan, kar ka gaya musu abin da muka yi da kai." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A la tasalni wahidatan minhunna jawabi, duk wanda ta tambaye ni me muka yi da ni da ke," ya ce, "sai na gaya mata." Fadakala alaihinna jami'an, duk ya shiga ɗakunan wannan su tara ɗin wannan, iktana Allah wa rasulahu, kowace ta ce ta zaɓi Allah da manzansa wa darul akhirata. To wannan shine dalilin saukar da wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. To karanta wannan, ka karanta ko?
Na'am.
Sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ga yawa matan naka, in kuntunna turidna alhayata dunya, idan suna son rayuwar duniya ne, wa zinataha, da kawatanta, fa ta'alaina, to kace musu su zo, umatti'ukunna, je da ku daɗi, mut'atit talaki, je da daɗin ko na saki ne, wa usarrihukunna, ba ku dama, sarahan jamilan, saki, ku dalliku kunna min gairi dararin, ba tare da cutarwa ba. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, ita in kuma kun kasance kuna nufin Allah ne, kuna son Allah da manzansa da ranar lahira, shine ku samu aljanna, fa inna Allah qad a'adda lil muhsanati min kunna ajran azima. Allah ya tanada wanda suka kyautata daga cikin ku lada mai girma. Sai Allah ya sake cewa ya nisa annabi.
يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ya nisa annabi, ya kuma tan annabi, man yati min kunna bi fahishatin, duk wanda ta zo da wani mummunan aiki mu bayyana ta a bayyane, yudha'af lahal azab, za a ninninka mata azaba mai tsanani, saboda ita ai ta fi kowace mace daraja. Matar annabi ta fi kowace mace daraja, shi yasa za a ninka masa azaba in ta zo da alfasha. Dhifai, ninki biyu, misalai haddil insan, misalin abin da za a yi wa mutum, la'annahuna aqrabu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda su ne suka fi kusanci da manzon Allah. Wa shahiduna min ni'amillahi, kuma Allah zai ba su ni'imomi na Ubangiji, abin da wasu matan ba za su samu ba. Saboda haka a wannan law khalafna lakana jurmuhunna a'zam, inda za su saba to mummunan sakamakon su sai ya fi na kowa, sai an ninninka. Wa kana zalika ala Allah yasira, aikata irin waɗannan abun a rubanya haddi fi duniya, a nan duniya, in haddin ne ma fa a duniya, in za a yi musu haddi a duniya to sai an ninka. In za a yi wannan wanda ita ba matar annabi wacce za mata bulala 100, ita 200 za a yi mata, wanda kuma haka ma ba zai kasance ba. Wa mudha'afatal azabi, a lahira kuma za a ninka azabar fil akhirati yasiru. To wannan aikin ai mai sauƙi ne a gun Allah Tabaraka wa ta'ala. Liman takaba zalika min kunna, duk wanda ta haka ta aikata haka a cikin ku. Walakin Allah lam yabtali nabiyyan, amma ba ma annabi mu ba sallallahu alaihi wasallam, wani annabi ma Allah bai jarrabe shi a ce matarsa ta yi fasikanci ba. Wani annabi Allah bai jarrabe shi da wannan ba. Ta'mal alfahisha ta kamata kaddama, kamar da ya gabata. Akwai dai matayen da su ba su musulunta ba, ba su musulunta ba, kamar matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu, kaga duk ai ba su musulunta ba, amma ba su yi alfasha ba. To shine ya ce wa man yaqanut.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Wa man yaqanut, duk wanda ta dawwama, min kunna, a cikin ku, lillahi, ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa ta'mal salihan, ta yi aiki nagari, nutiha ajraha marratayn, Allah ya ce za a ninka mata lada sau biyu, ladan sau biyu za a bata. Amma na matan annabi sallallahu alaihi wasallama idan aka danganta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam tasharrafna, ai sun samu ɗaukaka.
Wa sharafuhunna ala ghairihinna, sun ɗaukaka akan sauran mata da sauran mutane. To wannan ɗaukakar ita ce ta sa azabar su ma za a ninka ta fiye da ta sauran mutane. Saboda maratan li ikhtiyarihinna Allah wa rasulahu, saboda sun zaɓi Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa. Wa tarki duniya lil akhirah, suka bar duniya suka zaɓi lahira tare da yin ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To kanata din wannan abin da ake nufi man ya kanuta, kanata shine dawwama akan biyayya, shine abin da ake nufi da kanata. Wa tadna, Allah ya ce mun tanada laha rizqan kariman, duk wanda ta bi Allah da manzansa, Allah ya ce mun tanada mata aljanna ziyadatan ala zalika. Bayan aljannar Allah zai ƙara mata sakamako marratain, har sau biyu, har sau biyu za a ninninka mata sakamakon har sau biyu, marratain. Wata jira rizqan kariman fil janna, za ta samu arziki mai girma kuma a cikin aljanna. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada musu. Na'am.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Ya nisa annabi, ana ci gaba da yadda magana akan matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin, ko ba kamar sauran mutane kuke ba, minan nisa'i, daga cikin mataye. La yasta'malu illa ba'da an-nafai wa sawa'a fihi al-fard wa tasniya wal jama'a, duk haka wannan abun da yake. Fa ala hadha jama'atu nisa annabi sallallahu alaihi wasallam laysat ka ahadin min al-jama'ati min an-nisa'i. In taqaytunna, amma fa idan kuka ji tsoron Allah, wannan shine sharadin. Da sharadin taqwallahi tabaraka wa ta'ala. Fala taqda'na bil qawli, ku daina sassaura murya yadda za a yi sassauta abu da ɗin, ma'ana irin karya muryar nan ta mata, bil qawli lil rijali, ga mazaje. Fa yatma allazi fi qalbihi marad, munafiki wanda a zuciyarsa akwai cuta sai kwaɗayi a zuciyarsa. Wa qulna, ya ce idan za ku yi magana ku faɗi qaulan ma'rufan, faɗi mai kyau, min gairu kudu'in, ba tare da kankanta murya ba, yanda munafiki zai ji daɗi. Sai kuma Allah ya umarce sai ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Na'am.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Wa qarna fi buyutikunna, Allah ya umarce su ya ce to kuma ku zauna a gidajen ku. Kowace matan annabi ta zauna a ɗakin ta, su daina fita, don ku ba kamar sauran mata kuke ba. To wannan magana al-khitab li nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, matan annabi ake wannan magana. Matan annabi ake wa, matan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zaujati. To haka nan kuma sauran mu'minai haka ake so matan su zama. To shine a nan karna fi biyu tukunna ta sauka. Lokacin da wannan aya ta sauka, akwai mai ɗakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Saudatu. Tun daga ran da aka sauka da wannan ayar bata sake fita ba, bata sake fita ba hatta kharajar janazatu, har sai da ta rasu aka fito da ita, amma ko dokin ƙofa bata sake fita ba. Lokacin wafatin annabi ma sallallahu alaihi wasallam, kalifofi in za a tafi aikin haji tare da matan manzo Allah ake tafiya, amma ita tace ai ta tunda wannan aya ta sauka, tace ko dokin ƙofa ba ta koma ba. Masallaci da mata suke zuwa ita ba ta zuwa. Mata jawazan atbata babu baita, ko dokin ƙofar ɗakinta bata wuce ba, iya tsakar gidanta kawai. La ila salatin wala ila hajjin, bata je sallah ba ko bata je aikin haji ba. To a lokacin wannan halifofi sun in za a tafi aikin haji, tun daga lokacin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, duk ana tafiya da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita Saudatu ta qulu innal qur'ana yaqulu lana, take cewa to ai tunda alqur'ani yake cewa wa qarna fi buyutikunna, tace to wallahi la tuharrikuni dabbatun abadan, ce har abada ba zan hau wata dabba wai daga nan ta kai ni anguwa ko ta kai ni wani gari. Kuma haka ta zauna hatta alqallaha wa rasulahu, tace har sai na haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ummahatul mu'minina albaqiyat. Amma sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa aikin haji tare da halifofi na wannan zamanin kullu am, kowace shekara. Amma ita Sayyidatina Saudat ba ta zuwa. Ma kharajat, bata fita ba, hatta lis salati, sallah ma ta farilla ba ta zuwa. Eh, ba ta zuwa. Qala yaqulu Allah, tace tunda Allah yake cewa wa qarna fi buyutikunna, tace to ni ba zan fita ba. To wannan shine abin da ita Saudat ta yi. Wala tabarrujunna tabarrujul jahiliyatul ula. Allah madaukakin sarki ce kuma ku daina yin shiga da irin fitar wannan ta zamanin jahiliya barkatai, yadda mata suke da mummunar shiga kuma kowane lokaci a fita. To asalin tabarruji a qulu'i alal jabal alal burji shine asalin kalmar. Da akwai wasu mutane da suke raye akan dutse. To daga kan duwatsun dama al'umma sai ta zama guda biyu, akwai wanda suke raye akan dutse, akwai wanda suke raye akan a kwari. To na saman sai suke leƙowa na kwari. To daga nan ne aka samu tabarruji. Wal ma'ana izharu zinati bi zuhur. Abinda ake nufin tabarruji, bayyana ado a bayyane a zahiri, mata su bayyana adonsu ga mazaje. Wannan shine. To haza kana auladu Adam fi zaman al-awwal. An ce da can tun a farko farko bayan zuwan Annabi Adam alaihi salam an raba mutane biyu, wasu akan dutse, wasu kuma. To wanda suke ƙasa din, faqad khalaqahum Allahu fi suwarin bari'a fil jamal. Su wanda suke kwarin, Allah ya musu sura mai kyau. Eh, ya musu sura mai kyau sabanin waɗanda suke raye akan duwatsu. To lokacin da Iblis, Allah ya la'ance shi, ya zo ya sa musu alfasha, a riƙa aikata munanan ayyuka, sai wani abun busawa haka kaman algeta, mizmar, yayi wani abu kaman algeta, wa atalil ladzina sakanu jibal, sai hau saman wa'annan mutanen da suke raye akan duwatsu, shikenan sai yake busawa, ina busa, sai suka taru a bayansa suna jin wannan abun da yake busawa. Fasara fatabi'uhu, shikenan sai ya tafi, yana tafiya suna bin sa, yana tafiya suna bin sa, hatta atabihim ila ahli sahal, sai da ya sauko da su ƙasa gun wa'annan mutanen da suke kwari. Da suka zo sai suka ga matansu sun fi nasu kyau, nisa'i bahiratun fil jama'a. Fatanadau, shine sai suka yi kira, su ma sai suka sauko daga sama, suka sauko ƙasa ile sai suka to haɗuwarsu da matan wa'annan da wa'ancan mata, maza da mata, to fa waƙa fil fawahish, shine sai suka fara albasha. To daga nan ne aka samu tabarruji. Haza asalin tabarruji, wannan shine asalin tabarruji da aka faɗa. To amma ana faɗansa akan matar da ta kashafat wa azharat mahasinaha, duk matar da za ta yaye al'aurata, ta yaye adanta ga maza, to wannan shine ake cewa tabarruji. Wa aqimna salata, Allah ya umarce ya ce to kuma ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzansa. Shekaran jiya muka yi bayani akan Sayyidatina Aisha, aka ce ɗanta ɗan Asma'u, Abdullahi ɗan Zubair, an ce yana kawo mata duk shekara yana kawo mata jaka guda biyu ta kuɗi wajen dinari 500. Amma in ta fara rabo sai ta ga wannan jakar ta ƙare, a kai wa wani, a kai wa wance, a kai wa wance, a kai wa waye, a kai duk, sai gaba ɗaya har kuɗin sai ya ƙare. Shine wata rana ya kawo mata jakar guda biyu, tana bawa baiwarta, tana kaiwa, tana kaiwa, har sai da kuɗin ya ƙare. Sai da ta zo buɗe baki, tunda ita kullum azumi take, sai da ta zo buɗe baki sai ita yarinyar take ce mata, ya sayyida, ina ma kin bar dinari ɗaya wanda za a ɗan sayi ɗan nama a yi miki romo ki buɗe baki da yi. Ce da duba ki gaya min ba sai yanzu. Sai ni ai ba zan iya ajewa ba, kawai in na ga kuɗin wannan so nake na ga kawai na rabar. Wannan ita ce ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah, ku ba Allah, wa rasulahu, da manzansa. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. Eh, Allah yana nufin ita tafiyar da dauda a gare ku, iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, ya ahlul bait nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yudhhirakum tadhhira, Allah ya tsarkake ku kuma tsarkakewa. To an ce wannan ayar ta sauka.
Lokacin da ta sauka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ɗauko mayafi, wani mayafi, mayafin kuma saƙa ce ta Khaibar. Da ya ɗauko wannan mayafin sai shimfiɗa shi haka, ya kewaye shi, sai shigar da Sayyidina Ali, ya shigar da Sayyidatina Fatima, ya shigar da Al-Hasan, ya shigar da Sayyidina Hussein. Kaga su huɗu. Wa qala, sai ya ce: "Allahumma haula'i ahli baiti, ya Ubangiji, waɗannan su ne iyalin gidana, faɗahiru, Allah ka tsarkake su tadhiran, tsarkakewa. Fa ammalat usfatil bab, dokin ƙofa sai ta ce amin. Dokin ƙofa inda aka sa kyaure aka gina, ita ce ta ce amin. Ƙalar amin bi sautin ya sama uhun nasu kullum, duk jama'a ne da suka ji. Ƙalar Ummu Salma, a lokacin Ummu Salma, manzo Allah ɗakin Ummu Salma yake, sai Ummu Salma sai ta ce: "Ya Rasulullahi, nahnu lasna min ahli baitika, mu ba iyalin gidanka ba ne?" Qala: "Antunna azwajin nabi", ita ai ko matan annabi ne. "Wa haula'i ahli baiti, wa'annan su ne ƴaƴana, su ne tsatsona." To shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan bayani. Sai ce to wazkurna ma yutla fi buyutikunna.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Na'am.
إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wazkurna, kuma ku riƙa tuna, ku riƙa karanta ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karantawa a ɗakin ku na ayoyin Alqur'ani, min ayati llahi, daga ayoyin Allah. Zakkarahunna alhaq, Allah tabaraka wa ta'ala ya tunatar da matan annabi an yazkurna alquran, su riƙa karanta alqur'ani bi kasrati tilawati, su riƙa karanta shi haka daga wal istima'i lil qur'an, da kuma sauraron wanda yake karantawa. Wal hikima, hikima a cikin wannan sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, sunnar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha kana latifan, Allah mai tausayi ne. Lam yazal latifan, Allah bai gushe ba mai tausayi ne bi awliyaihi, ga masoyansa. Kabiran, masani bi jami'i khalqihi, ga duk abin da halitta suke aikatawa. To kowane lokaci Allah yana kira ila kasarata zikirillah, a yawaita ambatan Allah, kama ya da'u ila kasarata tilawatul Qur'an, kamar da yake kira a yawaita karanta alqur'ani. Saboda shi alqur'ani hablillah, igiya ce ta Ubangiji, darfahu, tsolansa ɗaya biye lillahi, a hannun Allah yake, wa ɗarfin akar, tsolan ɗayan kuma bi aidina, a hannun mu yake. Shi sa Allah ya ce: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wa bil qur'ani na'lamu al halal wal haram." Shi alqur'ani a cikin sa ne za a san halal, a san haram, a san umarni, a san hani. To ba dan alqur'ani ba ma arabna muradillahi tabaraka wa ta'ala bina, da ba za mu san me Allah yake nufi bi masa ba. Alqur'ani ne. Saboda haka ulama sahaba, malaman sahabbai, hum allazina qara'u alquran, su ne suka karanta alqur'ani. Idza hafaza ahaduhum suratan aw suratayn, zaka samu wani sahabin ya haddace sura biyu ko sura ɗaya, wani sura uku, wani ya haddace sulusun qur'ani. To a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hafizan alqur'ani ma gaba ɗayan su tis'atan, guda tara ne, guda tara ne. Eh, wakila sitatan, akwai ma wanda ya ce a shida ne. Amma za ka same su wani ya haddace wata surar, wani ya haddace rabin alqur'ani, yana da izu 30. Walakin kullama qara'u ayatan, amma bambancin mu da su, duk lokacin da suka karanta wata aya za su fahimce ta, kuma sai sun yi aiki da ita, sai sun yi aiki da abin da yake cikin wannan ayar, kuma sun fitar da ilimi da yawa, sai kuma yi aiki da shi. To wannan a nan suka tsere mana. Hatta annabi zamanin Umar, an ce a zamanin Sayyidina Umar akwai wani mutum sai ya yi sata, da aka kama shi aka zo da shi wajen Amirul Mu'minin, Sayyidina Umar ya ce a je a yanke hannunsa. Sai mutumin ya ce: "A lima ta kaɗau ya dan me za a yanke mu hannu?" Sai Sayyidina Umar ya ce da yi haka za a mara Allah tabaraka wa ta'ala, wannan shine umarnin Allah. As-sariqu was-sariqatu, barawo da barawo idan suka yi in suka yi sata, a yanke hannunsu. Sai ce a ya ce to umir bi haza? Qala na qala lo min aina Sai ce to shi a gaya masa a ina ne. To shine Sayyidina Umar sai karanta masa wannan aya. Yace to ai ni ban sani ba, ni ban san Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasariqatu faqti'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Yace to ni ban san wannan ayar ba. Qala wallahi ma sami'tu hadha qad. Yace da na ji, ya ce to da ba zan yi sata ba, in ji mutum. Walau sami'tu hadha ma saraktu. Amma duk da haka sai na Umar bai bashi ba, saboda jahilci ba hujja ba ne, ba hujja ba ne. Walakin Umar ma a'zarahu bil jahl qata'a yadahu, sai sa aka yanke hannu, aka yanke masa hannu. Shi sa wa zalika fi waqt Ramadan, kuma a watan Ramadan ne ana azumi a lokacin. Sai Umar ya ce to abin da za a yi, sai ya ɗauko makarancin Alƙur'ani shine Ubay bin Ka'ab, ya riƙa karanta Alƙur'ani a bayyane, mutane su riƙa ji. Kawai karatun ake yi a masallaci, kowa yana ji, saboda wasu ai saƙon bai shige su ba, tun daga wannan ya je ya yi sata, ya ce shi bai san an haramta yin sata ba. Shine Sayyidina Umar ya ce to a ɗauko Qur'ani a dinga karantawa, wanda bai haddace ba ma ya riƙa ji, domin ya ji alhalal wal haram, ya ji al'amru wan nahyi. Ka gani da ya sama alquran fasaru ya qara'una alquran. To wannan shine sai aka ci gaba, sai ake yin musaffa. In wannan yayi, in ya gaji sai wannan ya karɓa, in wannan yayi, in wannan ya gaji sai wannan ya karɓa. To da haka saƙon gaba ɗaya sai ya shiga, kullum musulmin ya sama alquran min awwalihi ila akhirih. Da haka kowa sai ya ji Qur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshe. Saboda haka babu wata hujja bayan wannan da mutum zai ce ai ni ban san sata haramun bace ko makamancin irin wannan. Dan an ce wata rana shi Sayyidina Umar din ya wuce wani mutum yana sallah shi kadai, sannan akwai wani a gefe shi ma yana sallah shi kadai da azumin da ya suna yin tarawih, kowa yana sallarsa daban-daban. Ya sake wucewa wasu su ma suna yin sallah daban-daban, sai ya samu wasu kuma can su kuma suna sallah kamar su biyar da liman, sun sa liman a gaba suna yin sallah. An riga an yi sallar isha, amma kuma kowa yana yin nasa, yana fulfulun wannan da manzo Allah ya faɗa. To shikenan sai faqala na'am, ni'mal bid'atu hazihi. To shikenan daga nan Sayyidina Umar ya ce to yanzu abin da za a yi, law jama'ata haula ala qarin wahid, ko na haɗa mutanen nan ne a samu mai karatu guda ɗaya ya riƙa jan su sallah, maimakon wancan yana yi daban, wancan yana yi daban, wancan yana yi daban. Shikenan fa jama'ahum ala Ubay. Sayyidina Umar sai ya tara su, sai ɗauko Ubay su a lokacin wani ba wanda ya fi shi karatun Alƙur'ani. Ya kirawo Ubay ya karanta maka Alƙur'ani ka riƙa ji. Shine Ubay ya ce da manzo Allah ya kira ya ce zo kai mun karatu. Ya ce ya Rasulullahi, yanzu kai da aka saukar maka Alƙur'ani na zo na karanta maka shi? Yace Allah ne ya ce ka karanta min gaji. Yace ni dan Allah ya maka? Yace kai din. Sai ya fashe da kuka. To kai kuma nan ai matsayin ya kai matsayi, Allah ya ce ka gaya wa ne ya karanta ma Qur'ani, ai ka san imanin sa ya tafi, ya yi nisa. To shikenan sai ya ce Ubay ya riƙa jan su sallah. Lailatan ukhra marra bihim wa kullum yansituna li qira'ati al-imam. To shine wahe gari da aka hada na yin sallah, sai na Umar sai ya zo, sai ga gaba ɗaya jama'a mutum ya fi 100 ga limami a gaban su yana yi musu sallah. Fa qala ni'mal bid'atu hazihi, ya ce ma dalla da wannan ni'ima, wannan bid'a. Kaga abin da lokacin manzo Allah ba yi ba, shi za sai na Umar ya kira ta da bid'a, duk da cewa ba bid'ar bace. Ka gani ko? Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wato alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin. Kaga duk abin da khulafa'ur rashidin suka yi ayi sunna ne ba bid'a bace. Amma saboda kankan da kai da tawazu, sai na Umar ya ce ma dalla da wannan bid'a da ya fara. To saboda haka daga nan shine aka samu wannan sallar ta tarawih a yi jami'i. Amma duk da cewa mun karanta hadisai a baya wanda suka zo zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci bayan an yi sallar isha yana nafila, sai wani ya gani sai ya shigo, wani sai ya gani sai ya shigo, sai suka taru a bayansa. To da aka cika masallacin gab, to washe gari da aka zo aka cika masallaci, Ana nufin manzo Allah zai fito a yi tarawih, bai fito ba. Sai ce idan na fito to za a faranta muku kuma za ku iya ba, sai ta zama farilla kuma ba za ku iya ba. Shi sa ita wannan sallar tarawih an fi so ma mutum ya yi da iyalinsa. In dai zai yiwu kana da wani radiyallahu anhu, lana kullu ma fa'ala fa kullu ma fa'ala Umar faqad aqarrahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma tawadu ne yasa. To shine sai yake cewa wa zukurna ma yutla fi buyutikunna, ku riƙa karanta abin da aka karanta aka saukar a cikin ɗakunan ku, ayoyin Ubangiji. To kama ya talabu tilawatul Qur'an da istima'il Qur'an, hatta ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amara Allah an yasma al-Qur'an. Amma zan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya shaurari al-Qur'ani. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci matan manzon Allah su riƙa karanta kuma su riƙa sauraro, tunda manzon Allah ma Allah ya ce masa ya kira a karanta masa alqur'ani. To shine manzon Allah ya kira Ubay, fa atani Ubay fa qala inna Allah amarani, ya ce Allah ne ya umarce ni an asama minka alqur'an, na ji karatun Qur'ani daga muryar. Qala aw samani Allah bi ismi, ya ce Allah ne ya kira ni da sunana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh. To shine ya dinga kuka na murna. To shine yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karatun. Wastama alqur'ana min Ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud shi ma yana karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani. Shi Sayyidina Umar idza ijtama'u yunadi Aba Musa al-Ash'ari. Idan mutane sun taru suna so a yi masa sallah, sai ya kira Aba Musa al-Ash'ari. Shi ko murya ce da shi, murya ce da shi, an ba shi murya irin ta iyalin Annabi Dauda. Kasan duk duniya ba mai murya irin Annabi Dauda alaihi salam. Mizmaran Allah ya ba shi murya irin murya ta Annabi Dauda alaihi salam. Ya qulu zakirna rabbana. Sai na Umar sai ya kira shi, ce zo tunatar da mu ubangijin. Idan ya fara karatun Alqur'ani, kowa ya san da kansa yana kuka. Bai qara'u alaihim alquran. To haula Ahlul Baiti, to waɗannan iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake su tsarkakewa. Wa amara bi mawaddatihim, kuma Allah ya yi umarni a so iyalin gidan Annabi. Soyayya ce ta wajibi, dole ne ka so iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya kamata al-muhabba wa taqdir wa ta'zim, a so su, a nauyaya su, a girmama su, a ƙara girmama su, iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An hakaito cewa wata mace shari'a ce da aka yi wani yaƙi a garinsu, aka baza mutanen garin, sai ta fita tana mai gudu, sai ta tafi wani gari, sai ta sauka a wata alƙarya. Wannan alƙaryar kuma garin musulmi ne. Sai ta je gidan sarki, sai ta ce da shi: "Ana Alawiya, ni sharifiya ce, zuriyar Sayyidina Ali ce, ina so ka bani wani abun da zan ci da ni da 'ya'yana." Sai sarkin ya ce da ita: "Waye shaidar ki?" Ta ce: "To ni da zo garin da ba a san ni ba, waye zai min shaida? Ni dai Alawiya ce." Kan laysa indi man yashhadu, ba wanda zai min shaida, domin ni na gudu ne daga wani gari da aka ci mu da yaƙi, ba wanda isan a wannan garin da na zo yanzu. To sai ce ta yake tafi. Ya hana ta komai, ya kore ta. Shi kenan, sai ta tafi. Da ta tafi, ta fita, sai ta ga wani gida, sai ta je ta ce a taimaka mata. Ai gidan ba mu juse ne, kafiri ne shi, ba Kirista ba ne ma, ba Yahude ba ne, kawai mai bautar rana ne. Fa a amha, shi ke ne kawo abinci ya bata, ya kawo tufafi ya bata, ya ba wa 'ya'yan, sannan ya ba su masauki suka zauna. Da dare shi wannan sarkin da ya ƙi karɓarta da farko, sai mafarki alkiyama ta tsaya, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana ceton mutane. Sai shi wannan sarkin sai ya zo za a cece shi. Wa nazara ila qasrin fil jannati, sai ga wata fadar can a cikin aljanna. Sai tambaya: "Wannan fadar, ya Rasulullahi, ta wace ce?" Sai ce: "Duk mumini wanda ya kadaita Allah a cikin al'ummata, to Allah ya gina masa irin wannan fadar."
Ya ce, ai to ni ma mumini ne ya Rasulullahi, ina cikin al'ummarka. Kala sai manzo Allah ya ce masa, to ka mun shaida. Abin da ya gaya waccan jikar manzon Allah kenan. Sai ce, waye zai maka shaida ala zalika? Yayi wannan kawai sai ya farka a firgice, sai ya tafi ce a nemo masa wannan matar. Yayi ta nema, yayi ta nema, bai samu ba. Da kyar sai aka ce an ga wata mace a gidan wannan babban jushen. Shine sai ya je ya samu babban jushen wannan, sai ya ce ai ya bashi, baƙuwarsa ce. Babban jushen sai ya ce, to mafarkin da kai ni ma na yi, ana ra'aytu kamar ra'ayta. Yace bari ma in gaya maka, ni na musulunta ma a hannunta. Eh, wala usallimu halaka abada, ko ba zan baka ita ba. Eh, ba zan baka ita ba. To wannan irin wannan ya sha faruwa sakamakon sabawa sharifai iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha faɗa, ko da a 'yan shekarun nan ma ba da daɗewa ba, Shehu Mudi Salga irin wannan ta faru da shi ko akwai sharifiya a kusa da gidansa, yarinya ce ma, tana rutsa tana gaishe shi. Sai da aka je a can a abunan, ya je Senegal, an je abunan maulidi. To a nan da yi mafarki sai ganta ya shiga cikin wani yanayi. Aka ce, to ai akwai sharifiya a lungun, amma ko ba ku san ma da ita ba. To shi ko bai san sharifiya ba ce. Ai da aka nuna mar wannan, da ya dawo, ina dawowa ya aje kayan sa, ya ce a nemo masa wance a lungun su. Sai ta zo tana durkusa, shi ma yana durkusawa. Ya ce, kika kasa yi mun bayani? Ai ni ban san ga matsayin da kike bai. Kawo kuɗi mai yawa ya bata, isa aka ɗinko kaya a gida aka karɓo aka bata, kuma ya dinga girmama ta. Amma su a lokacin a lungun ma ba wanda ya san sharifiya ce, kuma yarinya ce matashiya budurwa. To an sha nuna irin wannan. To haka nan akwai wani sharifi, shi ma jikan Sayyidina Ali ne, da aka yi sallah a masallaci ya tashi sai ya ce, indi bintu, Allah ya bani ya kuma ta girma budurwa, ina so zan aurar da ita, amma ba ta kuɗin da zan mata kaya. Yace ni kuma iyalin gidan manzon Allah ne. To a lokacin wannan an ce akwai wani attajiri, sai ya ɗauko rabin kuɗinsa, dukiyar da yake juyawa gaba ɗaya, sai ya ɗauko, kuma gaba ɗaya dukiyar dama dinare 500 ne, sai ya ɗauka sai ba wannan mutum. Da ya bashi sai ya bacci. Da dare sai mafarki, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, na'am, ni'ma ma fa'alta. Manzon Allah ya ce masa, muna godiya abin da kai wa ɗanmu. Eh, muna godiya abin da kai wa ɗanmu. In shi ilal baladil fulani, ya ce ce yanzu in gari ya waye ka tashi ka je garin suwani, in ka je ka tambaya ina wani, ana ce masa Abdullahi bin Tahir. In ka je ka tambaya ka ce wani ne Abdullahi bin Tahir, ka gaya masa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaishe ka. Kawai in ka haka ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaishe ka, amma ya umarce ka ya ce ka bani dinari 500. Shikenan safiya ta yi, wannan mutumin ya shirya, ya tashi ya tafi, ya ce zai fita, sai matarsa ta ce, to babu abin da za a ci ba, za ka yi tafiya kuma ka bar ba abin da za mu ci ma inda na gada al yau, abin da za a yi karin kumallo ma babu. To akwai wani mai gurasa a kusa da su, sai ya tsallaka wajensa, sai ya ce da shi, ina so da Allah ka aika gurasa gidana, iyalina suna buƙata za su ci, ni wata tafiya zan yi, idan na dawo zan baka dinari guda. Sai ce da shi, to ai allazi arsalaka awsani ala iyalika, wanda ya aike ka wannan aiken da zaka tafi, ni ma ya mun wasiya na kai wa iyalinka gida. Yadda maza Allah ya aike ka, to ni ma ya gaya maka kai abu, wala shay alayka, ko ba ka biya ba. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar aita, kamar da kai ma ka gaishe, yace mun na riƙe iyalinka, saboda ka kaje sai ka dawo, imshi la ta khaf. Shikenan wannan mutumin ya tafi, ya tafi wancan garin, ya je ya tambaya ina cewa ina Abdullahi bin Tahir.
Wastaqbalahu rajul Abdullahi ibn Tahir. Haɗuwar da za su yi ma sai ya samu wannan mutum. Sai ce to wa qala lahu marhaban bi rasuli rasulillah. Yace kai madalla da jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya kai shi masauki, aka sauke, sai da ya kwana 3 aka yi masa liyafa, ya kawo dinari 500 ɗin ya bashi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. Sai ce to ga dinari 500 ɗin, sannan kuma ga dinari 500 na wahalar tafiya da kai. Kaga dinari 1000 ita ba da su. Eh, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi yasa ake so ko mutum ba sharifi ba, in ya zo ce sharifi ne, ka girmama shi. Abinda zaka iya yi kai masa. Eh, wannan kuma abin da yi wannan tsakaninsa da Allah, amma kai manzon Allah zaka girmama. Eh, darajar ta zaka girmama. Wannan shi ake kalla. Shine Allah yake cewa inna ma yuridu Allahu yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Eh, wa zkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah. To duk da haka, hum awlan nas bi ri'ayati awamirillah, su suka fi kowa cancanta. Allah madaukakin sarki ya girmama su. Alhasanatu hasanatu wa fi sharifi ahsan. Idan ka aikata aiki, Allah zai baka lada guda ɗaya, a nan kama ya zama 10. To suna su inda za a baka ɗaya, su ba ɗaya za a ba su ba, biyu za a ba su. Inda za a baka 10, su ba 10 za a ba su ba, 20 za a ba su. Inda za a baka 700, to su ba 700 za a ba su ba, 1400 za a ba su. Iyalin gidan manzo Allah kenan. Eh, to kuma haka idan mummunan aikin nema, in an tashi abinda sakamakon mummunan sakamako da za a saka suna su ya ninka, saboda darajar ai ba ɗaya bace. Eh, kuma ba sa yi. To shine yake cewa fi sharif aswa. Saboda haka nisa annabi sallallahu alaihi wasallam lasna ka gairihinna minan nisa. Matan annabi ma ba irin sauran mata ba. Eh, ba irin sauran mata ba ne. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To Allah tabaraka wa ta'ala innal muslimina, innal muslimina. To lokacin da Alqur'ani ya ambaci matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka karanta wannan aya ta baya, to sauran mata sai suka ce laysa fina khairul lahi zakarar rijal wa zakarar nisa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran mata sai suka ce to mu kuma yaya? Allah ya ambaci matan annabi, ya ambaci alherin maza, amma mu ba a ce mana komai ba. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan, yace innal muslimina wal muslimati. Aga musulmai maza, musulmai mata, man aqarra bi shahadati, duk wanda ya tabbatar da kalmar shahada ya kulle kuma a zuciyarsa, fa huwa muslimun, to shi wannan musulmi ne na ƙwarai. Eh, wal unsa kazalika, to mace ma haka ne, da namiji da mace duka ɗaya ne, kazalika. Wal mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza da mu'minai mata, wanda ya imani bima ja'a bihi alquran, abinda alqur'ani ya zo da shi, min gairi faqin, ba munafunci, fa haza mu'minin, wannan ma mu'mini ne. Wal qanitina wal qanitati, man hafaza ala khams salawati, masu tsaye da sallah maza da masu tsaye da sallah mata, sallolin nan a rana, masu tsoron Allah maza, wal khashi'ati, da masu tsoron Allah mata, man salla, su ne waɗanda idan mutum yana sallah ma mata zafar illa an zauje, sai ga mate wasu, fa huwa hafizu, wannan shine mai kiyayewa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala, wallahi ma jama'atu imra'atan qattu. Akwai wani bawan Allah yana ce da shi Abdullahi bin Mubarak, Ina ta shi bai taɓa tarawa da wata mace ba gairu ummu auladi, in ba mahaifiyar ƴaƴansa ba. Fiye kazatin a farke wala fi nan ko abu shi bai taɓa yin mafarki ba ma irin wanda za a tashi a yi wanka. Shi ne wani daga cikin managartan bayan yake ta laita na fiye kazatina, ya ce kai ta mu a farke ka Ibnu Mubarak, mu a farke ma ina ma a ce mu Ibnu Mubarak ne. Shi a mafarki ma baya yi, balantana a farke. Wa zakirin Allah kasiran wa zakirat, sannan masu ambatan Allah maza da yawa da masu ambatan Allah da yawa mata. Man hafaza ala khams salawatin, duk wanda ya kiyaye sallolin nan guda biyar, to zikirin Allah ne a cikin su. To yana daga cikin wa zakirin Allah kasiran wa zakirati. To kuma balantana sallar ka bibiyarta da zikiran wannan, kai istighfari, kai hailala, kai salatin annabi. To wayannan duka suna daga cikin abubuwan da ake buƙata, wato mutum ya riƙa ambatan Allah kowane lokaci, kowane hali mutum yake ciki, to kai ta ambatan Allah, kai ta ambatan Allah. To wannan shine zaka zama cikin azzakirin Allah kafir wa zakirati. Na'am, a'adda Allahu lahum maghfiratan, su ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada musu gafara wa ajaran da lada aziman mai girma ala ta'ati, a bisa biyayya da suka yi. Ma kana lil mu'minin wala mu'minatin.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله أمره ورسوله.
Na'am.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Na'am. Wa ma kana lil mu'minin, bai kamata ba ga mu'mini wala mu'minatin ko mu'mina. To wannan aya ta sauka, dalilin saukarta an ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya nemi auren Zainab binti Jahashin a wajen mahaifiyarta, ita ko mahaifiyarta Umaymah binti Abdul Muttalib. To sai ya nemi aurenta, tana so, to sai dai in kai ka aure ni. Ita abin da Zainab ta faɗa ke, sai dai in kai ka aure ni da nafsu aure kuɗi ko kuma wani mai daraja kamar kai. To sai Abdullahi bin Jahash, wani mutum dai mai daraja haka, duba matsayinta ba, shi ma zai goya wa ɗan uwansa baya. To shi kenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan kuncin ba nazara. To shine sai aka saukar da wannan aya, wa ma kana lil mu'minin, bai kamata ba ga mu'mini ka Abdullahi. Kaga ai ba matsantawa suka yi ba, amma sun ce ne ga abin da ya kamata suke so a yi. To sai Allah ya ce in Allah ya zartar, manzon Allah ya zartar da hukunci, to kuma mu'mini ba shi da wani zaɓi, kawai sai bi, sai bi kawai min amrihim al'amuransu. A ƙarshe bayan an yi auren da shi Zaid bin Haritha din, kuma aka zo aka raba auren, ko kusantar ta ma bai yi ba, kuma Allah ya aurar mata manzon Allah. Ba a wani taro an ba da sadaki ko an yi ne, Allah ne mai daura auren nan, kuma halittarsa ce shi yayi. Akwai mai ja? Babu. To wannan hakurin da ta yi da suka tuba, to wannan ya bata, wato bata mabayani. To a nan akwai masu fassara da suke cewa wai dalilin da yasa manzon Allah ya aure ta lokacin tana gidan shi Zaid bin Harisa, alima haza bil wahyi, wannan fa shi kadai aka yi wannan wahayi, shi manzon Allah ya san wannan, amma kuma tunda abu ne wanda ya shafe shi ba zai iya faɗa wa mutane ba, ya riƙe abin a zuciyarsa kuma yake ta tunanin to ya za a yi haka bayan na ɗaura wa ɗana aure, kuma yanzu a zo a ce ai ba matarsa ba ce, matata ce. Manzo Allah yake ta tunanin wannan, huwa yukhfi, sai yake koyi wannan maganar, da annahu laysa muta'alliqan bit tablighi, tunda wannan magana ce bata shafi a isar wa mutane wannan saƙon ba, abu ne wanda ya shafe shi shi kadai. Ilamullahi, saboda Allah ne ya sanar da shi annahu sayuzawwijuhu Zainab laysa fihi haqqun li ahadin, saboda haka wannan ba haƙƙin mutane ne a gaya musu ba, shi kadai Allah ya gaya wa.
To shikenan, to wannan haka aka yi. A ƙarshe ne hatta fara kaha, sai zai da ya rabu da ita, sai zo ya ce ya rasu, ya ce ne mata nan tafi ƙarfi na, in na shiga kallon ɗakin ma ba na iya yi, ci tana ba ni kwaljini, saboda haka gaskiya ne ba zan iya aurenta ba, na rabu da ita. To shikenan, yana rabuwa da ita, da ta gama idda, manzo Allah sai ya aika Zaidin, kaga mijinta na da kenan, ya ce ka je ka ce Allah ya aurar min ita. Shikenan kawai sai ya tafi. Ina zuwa, da baya iya kallon ɗakinta, amma wannan tunda saƙon manzon Allah ne, ina zuwa sai ya kalle ta. Ina kallonta da ta bashi kwaljini, sai ya juya mata baya, sai ya ce manzon Allah ne ya aiko ni, manzon Allah ne ya aiko ni, ya ce Allah ya aura masa ke. Sai ta yi shuru, ta ce to bari na yi istihara. Ta ce bari ta yi istihara. Eh, wa amsik. To ana haka, wa huwa ya'lamu anna al-amra waqi'un. Shi kuma manzo Allah ya san cewa kawai abun ya riga ya abu, wanda wata istihara za a yi kuma bayan an riga an gama. Eh, to an riga an gama yi. Eh, to shikenan, daga nan kawai zai da ya zo ya gaya masa, ya ce ya gaya mata, ka gaya mata? Ya ce ta ce za ta yi sara. Ya ce rabu da ita kawai. Manzo Allah yake nan sai ya tafi gidan. Yana zuwa gidan yene sai ya gaya mata ayar da Allah madaukakin sarki ya saukar: wa iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayka.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Na'am.
وكان أمر الله مفعولا.
To iz taqulu lil ladzi an'ama Allahu alayhi, tuna lokacin da kake gaya wanda Allah ya yi masa ni'ima, shine Zaid bin Harisa, kake ce masa, ma'ana ni'imar da Allah ya masa bil Islam, ya musulunta, shine Allah ya yabe shi anan, yace wanda Allah ya yi masa ni'ima, wa an'amta alaihi, kai ma kai masa ni'ima, saboda da bawa ne sai ka yanta shi, wa huwa Zaid bin Harisa, kake ce masa amsik alayka zawjaka. Da yazo yace zai sake ta, maza Allah ya ce masa a'a, riƙe matarka, wattaqillaha, ka ji tsoron Allah fi amri talaqiha. Shine sai Allah yake cewa tukufi fi nafsika mallahu bi, kana koyewa a zuciyarka, a ranka, abin da Allah ya bayyana da shi. Eh, ai ko ka ɓoye ma Allah zai bayyana da shi. Mazharu tukfi fi nafsika mallahu bi. To wannan kalmomin ta kafi dalilan ala kazan ma yaqulu ba'd al-mufassirin. Kaga wannan kalmar ai tana nuna cewa abin da ake faɗa a baya na cewa wai manzo Allah ne ya ganta sai san sa ya shiga zuciyarsa da sauran. To kaga wannan ba magana bace wai. To wannan yake wa tamanna allau faraqaha zai da la tazawwajaha. To kaga duk wannan ba daidai bane. To wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi allazi katama annabi sallallahu alaihi wasallam sayubdi, abinda manzo Allah ya koye a zuciyarsa Allah ya bayyana da shi. Eh, Allah zai bayyana da shi. To ai shay'in abdahu lahu, to menene abinda Allah ya bayyana? Tazwijiha iyahu, Allah ya aurar masa da ita. Haka izal lazi kana yakufihi. To kaga anan abinda manzo Allah yake koyewa a ransa huwa ilmuhu annahu sayuzawwijuha Allah min rasulihi la ghayr. Ya san cewa Allah zai aurar masa ita ba kokonto, tunda Allah ya faɗa ai sai an yi. Eh, wata kashan nasa, Allah ya ce kana tsoron maganganun mutane, wallahu ahqqu an takashahu, Allah ya fi cancanta ka ji tsoron sa, ka rabu da maganar mutane. To lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya wahaye ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa zai aurar masa Zainab binti Jahsh, wa qad kana tabanna Zaidan. Za mu dan dawo baya har yanzu. Da manzo Allah sai sallama ya ce Zaid ɗansa ne, eh, kuma ya yanta shi min jihatil bashariya la min jihatil shar'iyya.
To sai yake jin tsoron an yi taƙawwalar munafiquna, kada munafikai su riƙa kwarmato, suna zance, suna ci a kuma ya auri matar ɗansa ai fahimlikuna, kaga sai su halaka, suna cewa anna Muhammadan tazawwaja zawjati ibnihi wa haza waqa'a filan. To kuma hakan fa aka yi, akwai waɗanda suka halaka da yawa akan magana, suka shiga suka yi tayi, suka yi tayi. To wannan abin tsoron la mahul haqqu shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake masa rarabka, yake cewa alaiha annahu kana yanbaghi lil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya cancanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tafita ila ma sayqulu nasu, kar ya juya zuwa ga maganganun mutane. Ba da ma amara Allah tabaraka, tunda Allah ya bashi umarni, kawai ya aikata umarnin Allah. Fa zahaba Zaidu, to shine sai Zaidin ya tafi, ma qadara ala imsakiha fa dallaka, ba zai iya riƙe ta ba, shine sai ya sake ta. To lokacin da ya sake ta, idda ta kare, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, qala lahu izhab ila Zainab akhatib hali, ka je wajen Zainab ka ce ina neman aurenta. Sai Zaid ya ce, to lokacin da ya shiga gidan ya ce ma tajarra'atu ala dukhul alaiha haibatan, ya ce ban iya da shiga wajenta ba saboda kwaljini. Saboda kwaljini lama khataba har rasul, saboda manzon Allah ne ya nemi aurenta. Alimtu annaha sarat min ummahatil mu'minin, tunda manzon Allah ya nemi aurenta kawai na san ta yi zama uwar mu'mini. Kai faqala abshiri ya Zainab, shi Zaid yana shiga sai ce ina miki bishara ya Zainab, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuzakkiruki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tunatar da ke. Qalat hatta uwami rabbi, ya ce har umarnin ubangijin nawa, hatta tusallil istikharata, shine a nan take cewa to a banni na yi sallar istihara sannan na ba da jawabi. To kawai daga nan ai babata ta yi ma sallar istihara ba, kawai sai aka ce manzo Allah ya je gidan, sai ya je. Ina zuwa da ya zauna a shimfiɗar ta, ita ma ta san cewa an gama. To wannan shine aka yi wannan auren. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cewa falamma qada Zaidun minha wadara. To yana alfahari da wannan ayar shi Zaidu, ya ce duk Qur'ani ba wanda aka ambata da kyakkyawar magana sai ni, a matsayina na bawa baƙin mutum. Amma Allah ya ce wai lokacin da na gama ba na buƙatar ta, ni Zaidu Allah ya ambace ni. Yana alfahari da wannan kalma, ya ce Allah ya ambace ni, ya ce to ni wannan ni ya fi Zainab din ma. Yace wannan kalmar da Allah ya mai, ya ce ta fi Zainab din. Kaza Zainab min hawa tara, ya ce zawwajnaka, Allah ya ce sai muka aurar maka min alhadarati atake. To shine zawwajnaka hadin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi fauran atake. Ai da tunda mu umarni ne na Allah, Allah ya ce zawwajnaka, mun aurar maka. Ai manzo Allah ya tashi sai ya tafi gidan. Bayan Zaid ya dawo, fa ta jalasa ma'aha hiya zawjatuhu al'an. To shine daga nan kawai sai ta zama matarsa. Wa ashba al muslimina khubzan wa lahama, saboda murna manzo Allah yasa aka yi gurasa, aka yi walima. Dan an ce babu auren da ya yanka akuya sai a wannan yanka akuya aka soya aka raba naman, aka raba sahabbai. To yayi walima mai kyau mai daɗi, malam yulim qaddu linisa'i, walima da bai taɓa yi wa matansa ba. Annahu zaba shata. Sai Allah ya ce likai la yakuna alal mu'minina harajun, dan kada ya zama wani laifi ga mu'minai fi azwaji adaiyaihim. Ka karanta ko? Ga matayensu, wato matayen ƴaƴansu wanda suka yi tabannin su, idza qadaw, in sun sake su, min hunna wadaran, zuwa wani lokaci. Wa kana amrullahi mafa'ula, al'amarin Ubangiji ya aikatacce ne. Wannan an yi ne saboda ko da irin wannan za ta faru, wani yaronka ya yi aure ya sake ta, kuma ba ɗanka ne na cikinka ba, ya halatta ka aura. Kai ma idan ka saka, ba ɗanka ne na cikinka ba, yaronka ne, ya halatta ya aura. Eh, ya halatta ya aura. To irin wannan ɗin ne ake ta yin kwaba, sai ga Alhaji ya saki matarsa, wani abu ya shiga a tsakaninsu, sai tura yaronsa ya je ya aure ta. To.
Kuma haka aka yi wannan irin wannan a Kano. Ya tura yaransa, dama mai shago ne, yaron shagon sai ya tura ya je ya aure ta. Bayan ya aure ta, aka ya ce to idan aka yi wata 2 ka sake ta. To kuma da aka yi aure, ita mace tana jin daɗin zama da wannan yaro, sai ta ce rabu da shi. Aka zo aka dinga yi, aka dinga yi, ya sake ta, aka yi wata 6 shiru har shekara, abu ya gagara dai. A ƙarshe dai dole sai haƙura yi, kuma ya kori yara. Dama ƙarshen abin kenan. Sai ya kore shi. To ya halatta. Ko ɗan mai gida in yaransa ne ya halatta ya auri matarsa. Yawwa, shi ma mai gidan ya halatta ya auri matar wannan yaron, tunda ba ɗansa ne na tsatsansa ba. An ya alamal mu'minuna Allah haraja fi tazwiji bi zawjatil abna'i al-adiyai. To duk wannan ya halatta. Ma kana ala nabi min haraji.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana ala nabi wato min harajin, babu laifi ga annabi fi ma faradallahu lahu, cikin abin da Allah ya halatta masa a gare shi na auren Zainab ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amru salihun bainahu wa bainal lahi, wannan abu ne mai kyau tal munafiqina. Saboda haka bai kamata manzon Allah ya damu da maganganun munafikai ba da suke yi. Sunnatul lahi, wannan sunna ce ta Allah, fil ladzina kalau, ga waɗanda suka gabata, min qablu, kafin annabawa, la haraja alaihim, babu laifi a gare su, fi zalika, cikin wannan abin da suka aika min mawli. Wa zaid la tajidu ismu sahabiyyin mutlaqan fil qur'an. Shine a nan shehu yake cewa a cikin qur'ani ba za ka samu sunan wani sahabi ƙarara wanda aka ambace shi ba a cikin nasi sai sunan wannan Zaid din shi kadai ne. Haza ta anisan lahu. To wannan kuma wato ɗauki kewa ne Allah yake masa da lallashi akan wancan abin da aka yi, wa jaza'an, da kuma sakamako, li radahu bi qada'illahi tabaraka wa ta'ala, sakamakon wato hukunci da ya yarda da shi na Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda lokacin da ya rabu da Zainab din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya aure ta, fariha bihi, yayi farin ciki da wannan, ashaddal farih, farin ciki mai tsanani, akasara min gairi, fiye da wani. To fa ansahu Allah lima kana qarinatuhu binta ammati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa faqadaha wa radiya bi zalika, ansahu Allah bi ansar ismuhu hayyan. Shi sa har yanzu Allah ya tabbatar da sunansa kamar yana rayu. In dai zaka yi karatun Qur'ani to sai ka faɗi sunan Zaid, sai dai in ba ka karanta wannan ayar ba, sai ka faɗi sunansa. Yutila ila akhir dahr, har kiyama kuma ta tsaya, haka za a na ambatansa. To wannan ne ce haza Arfa qadaran. To kaga wannan ai daraja ce a dalilin manzon Allah, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Kace allazina yuballighuna risalatillahi, ka karanta?
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Na'am.
وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وكان الله بكل شيء عليما.
Wannan abin da aka faɗa wato da ɗai ma kana Muhammadin da shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba su jawabi. Aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba uban kowa ba ne daga cikin mazajen ku. Shi ba baban kowa ba ne. Kazzabtum anna Muhammadan tazawwaja zawjati ibni. Ana ƙaryata munafukai ne ana. Saboda ka ƙarya kuke yi da kuke cewa wai annabi ya auri matar ɗansa. A'a, shi ba shi da wani ɗa, wannan tabannin sai ba ɗansa ne na cikinsa ba. Saboda haka abin da munafukai suka je suke faɗa sai Allah ya ƙaryata su a nan. Inna Muhammadan lam yakun aba li ahadin min rijalikum walakin, amma shi rasulullahi manzon Allah ne, wa katimun nabiyyin, kuma cikamakin annabawa ne. Bayan shi babu annabi.
Fala yakunu lahu ibnan rajulun, saboda haka ba zai zama yana da wani ɗa namiji ba abadan, har abada. Shi yasa anan aka ce sunan nan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu yajillu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana girmama sunan annabi. An yi khatibahu, a ce Allah ya ambaci sunan annabi Muhammadu kai tsaye, Allah baya yi, saboda bai taɓa ce masa ya Muhammadu ba, a bai taɓa yi ba. Eh, amma sauran annabawa yana ce musu ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Isa, ya Dauda, ya Musa, duk wannan ga yana haka qara'ana fil Qur'an, mun karanta a cikin Alqur'ani, amma ba inda muka ji an ce ya Muhammadu ko ya Ahmadu, babu. Wa inna ma naqra'a ya ayyuhar rasulu, ko ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, duk waɗannan an kawo, amma babu inda aka ce ya Muhammadu, saboda Allah yana masa alkunya, baya kama sunansa kai tsaye. To wanda Allah ya girmama shi, yanzu kai ba za ka girmama shi ba? Eh, na'am, zakar ismuhu sarihan, akwai inda Allah ya ambaci sunansa a sarihi da yace ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Wannan dan a fito da sunan nan san cewa ba shi ba, a ce ma ya ayyuhar rasulu ba, ba ce ma kana rasulu ba, sai aka ce ma kana Muhammadin aba ahadin, aka ambaci sunan karara dan a fito da hikan su yi tawili. Walakin rasulullahi, saboda haka shi yasa aka kawo sunansa karara. Kullum ma zakar ismuhu labudda an yi karana ismuhu bi risalati. Duk inda kaga an ambaci sunan annabi, to sai an ambaci suna na sako ko sifa wanda za ta yi tamyizi min al-anbiya'i. Muhammadun ismuhu Muhammadu bin rafi, Muhammadun sai an masa ruwa da tanwini. To kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum, kaga, ko kuma a ce Muhammadun rasulillahi. In dai aka ambaci Muhammadin sai an ce rasulillahi. Eh, amma Allah baya ambata kawai sunan haka a bar shi haka, wai a ce Muhammad kawai ai shiru, a'a, baya yi. Wa ma Muhammadin sai an ce illa rasulun qad khalat min qablihi. To ka gani, ko ma a ce la ilaha illallah sai a ce Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To labudda, saboda haka tunda har Allah yayi wannan, ai kuma ba makawa musulmi mu ma sai mu zama haka. Eh, ya'lamu anna ismu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ismu abihi aw jaddihi fala. Ba za ka ce kawai Muhammadu kawai haka a wannan ba, a'a, kamata dole ka ce Muhammad sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Eh, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato a me zai hana ɗaya daga cikin ku tafaqulan an yahmuda wal awwaluna wal akhiruna? Idan mutum yana da suna, yana da ‘ya'ya, yana da Muhammadu ɗaya ko Muhammadani ko Muhammaduna, ba shi da sakamako sai aljanna. Shi sa mutane da ake sa sunan Muhammadu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dama mafificin suna shine mutum ya sa suna Abdullahi da kuma Muhammadu. In ka sa suna Ahmadu ko Muhammadu, ya kuna fi baitihi Muhammadani aw salasatu, duk wanda ya kira ɗansa da Muhammadu mahabbatan dan soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da mahaifin da ɗan za su yi ga aljanna tare da ceto na. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Eh, ice kuma Allah tabaraka wa ta'ala yayi rantsuwa Allah ya da kulan nara man ismuhu Muhammadun aw Ahmad. To kuma yanzu ya zaka ce Allah ya yi rantsuwa duk wanda sunansa Muhammadu ne ko Ahmadu ba zai higa wuta ba wallahi. Ko me ya aikata ma ba zai higa wuta ba. Saboda mi? Saboda ceton annabi ya cancanta, ya zama wajibi a kansa mai suna Muhammadu. Walihaza su'ila an afdal al-asma'i, shine sai aka ce to ya Rasulullahi, wani suna ne yafi? Sai ya ce ma ubida aw humida, duk sunan da aka ce Abdullahi ko aka ce Ahmadu ko aka ce Muhammadu, wannan sunan ya fi kowa, ya fi kowane suna.
Ka ce Abdullahi, ko ka ce Abdurrahman, ko ka ce Muhammadu, ko Ahmadu, ko Hamidun, ko Mahmudun. An ce ɗaya daga cikin Bani Isra'ila, Yahudawa, la ya qara'u Taurat, in dai yana karatun Attaura, in ya ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa hannu haka ya shafa, kai ya sumbance shi saboda soyayya. Ai akwai Ahmadu a cikin Attaura, ismuhu Ahmad a cikin Linjila kuma, ka gani? To sai isumbanci sunan, hey, shafa haka a bakinsa. To wa ma amila khairan qaddun, ya ce duk lokacin da ya aikata wani alkhairi, falan ma mata imtana annasu min as-salati alaihi. Shi kuma ba a taba gani yayi sadaka ba, ba taba ga wani aikin alkhairi ba, amma in ya karanta at-Taura, in ya ga sunan Ahmadu zai sumbanta. A haka ba mutumin kirki ba ne, amma a soyayya ya fi kowa san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya rasu. Da ya rasu, mutane sai suka ƙi masa sallah. Fa nazala Jibril, sai mala'ika Jibril sai ya zo, sai ga Annabi Musa, ya ce akwai wani bawan Allah ya rasu, amma mutane sun ƙi zuwa su yi masa sallah, kuma waliyin Allah ne. Yace ah, waliyi? Yace to a ina yake kuwa? Min aina wajada hazil martaba? Aina ya samu wannan matsayi? Saboda mu abin da muka sani, an ce dai ba mutumin arziki ba ne, yana aikata kaza, yana aikata kaza, yana yin kaza. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce da ma nazara ila ism Muhammadin fit Taurati illa wa qabbalahu. Yace bai taba ga sunan Annabi Muhammad a cikin Attaura ba sai ya shafe shi, ya shafa a fuskarsa. To a haka Allah ya bashi martaba ta wali, alhaqahu bil awliya. Saboda haka wannan shine abun, suna ne mai martaba mai girma. Kana zaune aka ce ana ambatar sunan Annabi, to kai salati, kace sallallahu alaihi wasallam. Walahu asma'un kathira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina da sunaye da yawa, kullu hatta tadullu ala sifatihi, duka suna nuna sifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan da kansa ma yana cewa ana Muhammadu wa ana Ahmadu wa ana al-Mahi allazi yamhu Allahu bi al-kufra. Yace ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, ana al-Mahi, ni ne mai gogewa kafirci, wanda da ni Allah yake goge kafirci. Wa ana al-Hashir, ni ne al-Hashir allazi yuhsharu an-nasu ala aqdami, wanda za a tara mutane a ƙarƙashi na, shi yasa ake ce mun al-Hashir. Saboda haka duk waɗannan sifofi ne na Annabi wanda ka sa wa ɗanka, to ka nemi tabarruki da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa awwal man tashaqqa anhu al-ard, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage sai na fito, kamar sai ya ce wa ana al-aqibu. Ana ce aqibu ma, in ka ji an ce aqibu, Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda zan zo a bayan manzanni, shi yasa ake ce mun aqibu ne. To duka waɗannan sunayen sufofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ma kana aba ahadin min rijalikum lihaza ma wujida waladan zakaran. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu ɗa namiji baligi ba. Dukkanin su ƴaƴansa maza, kowa idan ya zo wata 15, wata 16 shi kenan sai ya rasu. Eh, sai ya rasu. Dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƴaƴansa guda bakwai ne, guda huɗu mata, guda uku maza. Su matan akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, akwai Fatima. Zainab din ita ce babba, duk ta fi su shekaru. A cikin matan ma ita ce babba, haka mazan ma duk ita ce babba. An ce kuma mafi girma a cikin mazan Alƙasim ne, sai Abdullahi, sai Ibrahim. Da Alƙasim da Abdullahi da Ibrahim. To kaga manzon Allah ma ya nemi tabarruki da sunan mahaifinsa Abdullahi. Da kuma wayannan wasu ne ake cewa wai suna wuta. Sai da tana Amina da Sayyidi Abdullahi. Yanzu idan zaka ƙirga Amina a garin nan, nawa zaka samu? Dan Allah, suna da yawa. To da wa aka yi tabarruki da ita? In kana neman Abdullahi da yawa zaka samu.
To na asalin ma Abdullahi dan manzan Allah, sunan mahaifinsa yasa Abdullahi. Ma yaji ana sakin baki iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Amina, Sayyidina Abdullahi. Duk wanda ya sa Abdullahi, to wancan Abdullahi na farko shi kasa. In ka sa Amina, wancan Aminan ta farko ita kasa. Ko mutum yana so ko baya so. Eh, saboda haka akbar zukuru Alqasim wa akbar albanat Zainab. Babba a cikin su Alqasim ne a mazan kenan. To Alqasim din watansa 17 ya rasu. Shi ma Ibrahim dan Mariyatul Qibdiya watansa 16 shi ma sai ya wafati. To ai ba za su rayu ba. Shi manzon Allah, Allah ya alƙawari shine cikamakin annabawa. La nabiyya ba'di, ba wani annabi a bayansa. To wanda ba su kai shi ba daraja, Annabi Ibrahim, ‘ya'yansa duk annabawa ne. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai haifi ɗa namiji ba annabi ba? To shi sa Allah bai bar su ba. Wata 15, 16 sai aka karɓi rayuwarsu. In suka girma suka kai girman Alhassan ko Hussein, to annabawa ne. Kuma shi babu annabi a bayansa. Ka gani? Amma Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa, ya annabi Isma'ila, ya haifi Annabi Yaqub, ya haifi Madayana da Mada'in. Wayannan su ne maza guda biyar da Annabi Ibrahim ya haifa. To wannan shine. To saboda haka ƴan uwa al'ummar musulmi, sai mu kula da wannan. Ana neman tabarruki da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sunan bayan Allah. Duk wanda ka sa sunansa kana neman albarkarsa ne. Wanda suke sa sunan Shehu Tijani, albarkar Shehu Tijani ake nema. Wanda suka sa sunan Shehu Abdulkadir Jelani, albarkarsa ake nema. To wannan shine. Saboda haka idan ka sa suna, to ka girmama sunan. A daina zagi da batanci da mummunar magana, musamman masu suna Muhammadu. Ana girmama su, ana kiyayewa. Ai wanda suka san darajar ma ba sa kama suna, sai a sa wata alkunya, sai a sa masa kai Abba, Baba, ko Anwaru, ko to haka ake sawa. Dan Shehu Ibrahim duk ƴaƴansa maza sunan Muhammadu ne, amma sai ka ji an kira wani Abdullahi, wani an kira shi Tijani, wani an kira shi Ahmadu, wani an kira shi Abdulrazaki, amma dai Muhammadu ne. Duka sunayen Muhammadu ne, amma ana raba wani suna saboda ba a so kai tsaye a kama suna. Saboda haka ai anan ya kawo ko anan za mu tsaya. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, Allah masani ne da kowane abu. Sai mu tahi ya ayyuhal ladzina amanu ko masha Allah, alhamdulillah. Yau su Muhammad al-Qurashi ba su ai daga hinan. Na'am. Ka dama duk su ne ai kai. Eh, me kace wala? Na? Eh. Menene? O interest na kuɗin ruwa. To, gaskiya wasu ba sa karɓa. Wasu ba sa karɓa dama in mutum ya san akwai a bankin ya ce kar a sa masa. Yawa, kar ma ya shigo hannunka. In ya riga ya shigo hannun naka ai ya zama kuɗin ruwa. Saboda haka inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan aiki sai mai tsarki. Saboda haka wannan kuɗin na banki na interest idan ya shiga maka kace za ka yi aikin masallaci ko aikin makaranta, to shi kansa kuɗin dama ba mai tsarki ba ne. Kuma waye baka umarnin ka yi wannan aikin? A gani kawai kar a karɓa shi ne ya fi. A kamar musu abinsu. Ai akwai da yawa ana yi, sai ka ce kar a sama. In kuma har ka gani ƙarin, to kai idan ka cire sai ka mayar musu.
Ana yi. Akwai mutum da yawa sun an sha da dadewa ma wannan tambayar an sha yin ta yi.
Akwai wani ma shi ma kuɗin sa da ya ajiye kuɗin ba za ka samu biyawa ba gaba ɗaya ba, amma ga kuɗin zan ba su ba ruwa na dukiya.
Ni kuɗi na za ku bani.
Ba ruwa na in kuɗin za ku bani.
Eh, Allah sarki.
Ce wancan ba ruwa na.
Eh, ai akwai da yawa, ni akwai 'yan kasuwa ma da na sani da yawa ba sa karɓa. Eh, iya kuɗin da suka ajiye su ce su iya shi za a bai, ko kuma ku je ku karata. Eh, har mutum ya gyara rayuwarsa. Wannan rayuwar ta duniya mai karewa ce. Mutum ya je ɗora kansa nauyi, malam, kuma lokacin nan gashi ba wuya.
Wasu da kuma kuɗin da ake ɗauka kuma suke juyawa suke kasuwanci.
To ai ita wannan sharaɗi ake, ita ce musharaka. Sharaɗi ake yi, idan ka kai miliyan 1 sai ku zauna da su, to wannan kuɗin naka kasuwanci za mu yi da shi, amma abin da aka samu a shekara za mu raba, kana da kaso 50, muna da kaso 50. In haka aka yi rubuci, wannan ya zama musharaka yi. Eh, ya zama musharaka ko kirada. Yawa, kaga wannan ai tijara ce. Eh.
Malam, kawai magana
Eh, wannan babu laifi.
Kawai magana ta bayyana aka yi ta malam.
Na.
Misali yanzu akan samu yaran da ake tsinta haka.
Na.
Akan samu yaran da ake tsinta ba tare da an san sunan Wasu kuma jarirai ne ba a sa masu ba a san sunan su ba.
An tsinta, eh.
Kai da ka ɗauka kai ba ka samu suna.
Eh. Na.
To shi malam ya zai sunan zai kasance?
Kamar yaya?
Ma'ana mutum zai iya biyar da sunan shi marikin su.
A'a, to ai wannan ma kaga ai mariki ne, ba tunda ba kai ka haife su ba. Ka sa musu suna kawai, kuma a yi amfani da sunan wanda ya tsince su din.
Yawwa, shi ne misali.
Yawa, eh, a wani ai sa suna ne, wannan ba matsala. Eh, tabanni ne wannan, ai ba komai ba ne. Eh, tabannin ba hanawa aka yi ba. Maganar auren wannan da gado shine aka hana. Amma kaga wannan in ka ɗauke shi ka mai da shi ɗanka, ba zai gaje ka ba, kuma ba za ka babu wani zancen haramci na aure, za ka iya aurar masa ‘yarka ko abunan ɗinsa, duk wannan ya halatta, tunda ba tsatso ba ne, duk wannan ya halatta.
Kuma daga da su Ahlul Bait. Misali kamar matan Annabi
Wato wani kawai ta gado kenan.
Na'am.
za su iya kasancewa a cikin Ahlul Bait?
Na'am.
Sai kuma ga shi wannan.
Na'am.
Wanda zai ci gado wani.
A ba zai ci ba. Me kace?
Malam, misali kamar su matan Annabi za su iya kasancewa a cikin Ahlul Bait ko kuma dai iya wannan wanda manzo Allah ya a sa kasa yi nan?
Na'am. A to ai gashi bayani ƙarar da aka yi, ai su ya ce ku matsayin ku kuma daban, ba Ahlul Baiti ba ne, amma darajar su ai gashi mun faɗa a can a baya. To manzo Allah ya keɓe darajar su, su ma ya ce kuna nan a manzilar ku, amma dai Ahlul Baiti ya ce waɗannan su ne iyalin gidana, da Ali da Fatima da Hassan da Al-Hussein, kuma daga tsatsansu ne. Kuma ahlul baitin ma ai kaga daga baya an samu duk wanda suke da dangane da annabi Ahlul Baiti ne, sai dai hawa hawa ne. Ka gani, ala Ali, ala Aqil, ala Ja'far da ala Abbas, ka gani ko? To duk waɗannan iyalin gidan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, duk tsatsansa ne, amma kuma hawa hawa ne. Eh, hawa hawa ne. Eh, salata annabi 10 sallallahu alaihi wasallam.